Yau kuma ba magani na zo na bamu ba, na zo na ba da shawarwari ne musamman ga magidanta wanda suke da aure. Akwai wani haƙƙi da muka sani na biyan buƙatar mace lokacin da namiji ya aure ta. To ya kamata, abin da nake so na nuna mana shine ya kamata duk wani namiji ya fahimci yadda matar shi take, ya fahimci yadda matar shi take, sannan ya san yadda zai mu'amalance ta har ya zamana tana samun biyan buƙata. Domin akwai matsaloli da dama da suna iya tasowa, wanda kuma waɗannan matsalolin sakamakon namijin yana da rauni ne. Domin akwai abubuwa da yawa, wani lokacin za ku ga muhalli ne yake sa namiji wannan rashin biya ma mace buƙata yadda ya kamata. Shi yasa shi ne abu na mafi farko, muhalli, muhallin da namiji zai mu'amalanci mace. La'alla suna wani gida ne, kuma gidan nan ɗaki ɗaya suke da shi, kuma wannan ɗakin maƙota suke da wasu. To lokacin da za su iya mu'amala, la'alla wani yana iya shigowa ko kuma wani yana iya jin me suke. Wannan ma shi ma yana taimakawa wajen namiji ya zamana bai da kuzari, bai da ƙarfi. Sannan in ka cire wannan kuma da lafiya, lokacin da la'alla lokacin da mace za ta nemi namiji ko kuma namiji zai nemi mace, la'alla bai da cikakkiyar lafiya, ko kanshi yana ciwo, ko kuma akwai gajiya a tattare da shi, ko kuma yana da wasu larurori. Domin akwai wasu larurori, shi mu'amala ta aure irin wannan da muke magana na saduwa, ƙwaƙwalwa tana taka rawa sosai, zuciya tana taka rawa sosai, domin ita take harba jini. Sannan ƙoda tana taka rawa sosai, tana taka rawa, zuciya tana taka rawa, ƙwaƙwalwa tana taka rawa, ƙoda ma tana taka rawa sosai. Kun ga wasu gaɓoɓin jiki masu amfani suna taka rawa sosai. So sai lafiya, ya zamana ba a gajiye namiji yake ba, sannan kuma ba a cikin ɓacin rai yake ba, ko a cikin fushi. Wannan duka suna taimakawa. Sannan idan namiji dama yana shaye-shaye, to shi ma gaskiya yana iya fama da irin wannan matsala ɗin. To waɗannan abubuwan suna da gayar muhimmanci. Sannan kuma ya zamana idan za a mu'amalanci juna tsakanin mace da namiji, akwai wasanni da ake yi, wanda ko mun ji malaman musulunci ma, ba wai malaman bariki ba, malaman musulunci ma sun kawo cewa akwai haƙƙi, akwai buƙatar namiji kafin ya mu'amalanci mace ya yi wasanni da ita, domin ana samun tazarar sha'awa tsakanin mace da namiji yana iya kai kamar minti 8 ko sama da haka ma. So kuma kun ga akwai buƙatar wasannin nan, wanda wannan zai taimaka, zai rage ma wani aiki da ya kamata ka yi kenan. Duk lokacin da aka ce mace tana samun biyan buƙata na sha'awa a gidan aurenta, to lallai ana samun kwanciyar hankali, kuma ana samun ci gaba, ana samun zaman lafiya a wannan. Saboda haka akwai buƙatar maza duk mu iya la'akari da irin waɗannan abubuwan. Kun ga wani abun ba wai magani yake buƙata ba, wani abun zaka ji ma maybe zai ce ai shi suna yawan faɗa ma da macen. To wannan ana yawan faɗa, to shi kanshi bai da nutsuwa a kanta, to ta ya zai wannan ya faru? Wani kuma wani abun wani lokacin zai ce ma lokacin da suke mu'amalantar junan, la'alla yana sauri ne yana so ya fice, ko kuma suna amfani da dama ne yara ba sa nan. Irin wannan dai abubuwan wanda ya kamata a ce ana taka tsantsan da irin waɗannan abubuwan, domin suna taimakawa. Sai ka ga namiji kwata-kwata shi gaba ɗaya lafiyayye ne ma, amma kuma kwata-kwata saboda bai san ma yadda zai ke gudanar da al'amuransa ba, sai ku ga abubuwan nashi suna lalacewa. Shi ne ce bara na fara kawo muku shawarwari akan irin waɗannan abubuwan, domin mu sani mu riƙa amfani da su domin ci gaban mu da kuma ci gaban lafiyar mu da kuma zaman lafiyar iyalan mu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.